Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi fa mamaci da farko ji yake kaman bacci yake, yana mafarkin mutuwa. Zai gan shi yana kuka, an masa wanka, an ɗaɗɗaure shi a cikin mayafi, har an zura shi a ƙabari. Yana nan yana jin kamar yana mafarki, har sai idan ya ji ƙabari ya matse shi, a nan zai sa ihu, amma kuma ba wanda zai ji ihu. Daga baya, bayan mutane sun watse, an bar shi shi kaɗai a ƙarƙashin ƙasa, sai Allah ya dawo masa da ransa, sai ya buɗe idonsa cikin farin ciki cewa ya gama mummunan mafarkin da yake yi. Daga nan zai kalli jikinsa, sai ya gan shi cikin liƙafani, sai ya fara tambayan kansa, ina rigana da wandona, yaya na ganni tsirara? Daga nan zai fara jin cewa a ina yake, ina ne nan wurin, yaya nake jin ƙanshin ƙasa da kwaɓaɓɓen laka ta ko ta ina, wai me ya kawo ni nan ne? Daga nan zai fara fahimta ashe fa a ƙarƙashin ƙasa yake, ashe fa ba mafarki yake yi ba, ashe fa lallai tabbas ya mutu ne. Daga nan fa zai tsala ihu yana kiran sunaye na mutane mafi kusanci da shi, ko matarsa, ko ‘ya'yansa, ko ƙannensa, ko yayyunsa, ko iyayensa, ba wanda zai amsa, sai ya tuna da Allah. A nan ya san shi ne kawai zai iya taimakonsa. Ya kama kuka yana kiran sunan Allah, yana roƙonsa gafara, yana cewa, ya Allah, na tuba. Yana ihu cikin firgici da tsoro irin wanda bai taɓa ji ba tunda yake a rayuwarsa na duniya. Idan Allah ya sa shi mutumin kirki ne a gidan duniya, mala'iku biyu masu kyakkyawan kama za su zo su kwantar masa da hankali, su ɗebe masa kewa. In kuma ya kasance mutumin banza ne a gidan duniya, to mala'iku masu mummunan kama za su zo su ƙara razana shi, su kuma azabtar da shi. Ya Allah, ka yafe mana zunubanmu da na iyayenmu maza da mata, da matayenmu, da abokananmu, da ƙannenmu, da malamanmu, da sauran musulmai gaba ɗaya. Ya Allah, kar ka ɗauki ranmu sai muna kan irin aikin da kake so, alfarmar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Tabbas mai wayo a cikin mutane shine wanda baya bari datarsa ta ƙare ba tare da ya yaɗa ayyukan alkhairi ba. Ka tura ma 'yan uwanka musulmai domin su ma su amfana. Tabbas idan ka tura, kai ma kana da lada. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV.